Yanzu kuma sai a gyara zama don sauraron shirin Hadari Gabas. Hadari Gabas shiri ne da ke duba wainar da ake toyawa a siyasa. A yau ne muka samu masaniyar gargaɗi da gwamna mai ci ya aike wa hakimai da digatai kan kyaututtukan da sanata yake basu na daga motoci da babura. An habarto gwamnan yana ta kumfar baki gami da rawan harshe cewan duk basaraken da ya karɓi kyautar sanata a bakin rawaninsa.
Na shiga uku. Subhanallahi.
Wai me ke faruwa ne ne? Duk kun bi kun ruɗe haka. Menene matsalar ne?
Haba ranka ya daɗe. Ka dubi yadda gwamnatin nan take barazana ga sarakunanmu da cin zarafi. Ina ga mu talakawa.
Hatta ma'aikata ma a tsorace suke. Gaba ɗaya an zuba tsoro a zukatan al'umma. Ga alƙawarka da ake wa talakawa an kasa cikawa.
Hatta ga matasa. Su kansu matasan jihar Gombe sun san yunƙuri da ƙoƙarin da mai lantarki yake yi wajen ganin ya saita gobensu yadda za ta haifar da ɗa mai ido.
Babu shakka, Kamisu Mai Lantarki ya yi shiri na musamman ga 'yan siyasa domin ganin sun sharɓi roman demokaradiyya.
Hatta ga manoma, su kansu manoma a wannan karan an daina musu alƙawarin taki su gan shi a iya hoto kaɗai. Da mai lantarki ya samu dama, za su samu taki a kan kari yadda za su yi noman su lokacin da ya dace da taki da gwamnati mai albarka.
To bugu da ƙari, an daina takura wa al'ummar jihar Gombe da wannan haraji, sannan kuma da irin munanan baƙaƙen maganganu na tozarci da wannan gwamnatin take musu. Wato gwamnatin Hamisu Mai Lantarki zai samar da tsarurruka wanda kowa zai ji daɗi a wannan jiha tamu mai albarka ta Gombe. Ƙuri'armu ita ce makamin ƙare danginmu kuma tana hannunmu. Kuma ita ce kaɗai hanya da kundin tsarin mulki na wannan ƙasar tamu mai albarka Najeriya ta fitar da shi domin kawo shugabanni masu adalci da kuma korar marasa adalci. Haka sufuri, Honorable Hamisu Mai Lantarki ya yi alkawarin zai inganta harkar sufuri na jihar nan wajen samar da ababen hawa ga al'umma yadda za su ji sauƙi wajen sufuri. Kuma motoci za a kawo sababbi, ba waɗannan tsofaffin motoci da ake wa fenti ba a yanzu. Bayan wannan, 'yan kwangila ya ce za su dara, ai da su zai yi. Ma'ana duk wani kamfani da yake neman kwangila, in dai har ya bi sharuɗan neman kwangila, to ya nema za a bashi. Gwamnati ce ake yi ba ta family and friends ba, ta kowa da kowa. Ina gaya muku, Honorable Kamisu Ahmad Mai Lantarki mutum ne mai nagarta, mutum ne da yake jibartar lamarinmu musamman talakawansa.
Kenan za a ba wa mata dama a gwamnatin Mai Lantarki ta dama da mu?
Ƙwarai da gaske.
Ni ma na amince.
Ni ma na amince.
Na amince.
Ni ma na amince.
Tabbas ni ma na amince.
Ni ma na amince.
Ashe dai ba ni kaɗai na amince ba, kuma kun amince. To ai ni ma na amince.
To kun gani, duk mun amince. Honorable Hamis Ahmad Mai Lantarki ya mulke mu a matsayin gwamnanmu na jihar mu mai albarka, jihar Gombe.
Tabbas jihar Gombe sai Hamis Ahmad Mai Lantarki.
Sannan kuma kada mu manta, a ranar zaɓe ka duba jam'iyya mai alamar hatimin Najeriya, sannan kuma da kwandon kayan marmari a cikin wannan hatimi. Idan ka zaɓi jam'iyyar NNPP mai alamar kwandon kayan marmari, Honorable Hamisu Mai Lantarki shine amsar mu, shine hasken jihar Gombe.
Raba gardaman Gombawa.
Ga raba gardama na Gombe, Gombe Mai Lantarki muke jira. Kamisu